الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 12 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Nuwamba, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmadu bin Taimiyya, Allah madaukin sarki ya ji shi. Mun ɗauko wannan tarihi a cikin littafin Rijalul Fikar wa Da'awati fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan dai yan uwa ba su manta ba, mun ji irin gwagwarmayan da Shekul Islam ya ɗiba da waɗancan 'yan ta'adda na Tatar da kuma irin abubuwan da suka biyo baya bayan murƙushe Tatarawa, da kuma irin muyagun abubuwan da suka haifar a garuruwan musulmi. To sai dai abin bai ƙare kamar yadda ake zato da tsammanin shi ba, domin sun tafi sun bar baya da ƙura. Domin lokacin da waɗannan 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka, to bid'o'i da abubuwa waɗanda shari'a ke ƙi na fasikanci da ababe masu ɗimbin yawa irin wannan, to sun samu gindin zama a waɗannan yankuna na musulmi. Ibn Taimiyya bai zara ido ganin an fatattake waɗancan ba, sai ya tinkari inkarin bid'a da kuma caccanza waɗannan munkarat, irin gidajen giya da aka kakkafa, gidajen karuwai da aka giggina, wajejen caca da batsala iri-iri wanda ake aiwatarwa a garuruwan musulmi. Ibn Taimiyya ya tsayu wajen ya ga cewa ya kau da waɗannan abubuwa baki ɗaya ta hanyar wa'azi, ta hanyar ɗiban ɗan hizba da sauran abubuwan da muka riga muka gabatar a baya. To bayan nan Ibn Taimiyya bai tsaya ba, sai da ya yunƙuri wajen yaƙan mulhidai da kuma mufsidai, domin ɓannan da waɗannan suke yi bai gaza da ɓannan da waɗancan 'yan bid'a da masu ƙoƙarin kawo ɓanna a cikin al'umma suke yi ba. So duka in ka tattara su, to ɓannansu ba ta gaza da ɓannan Tatar ba. Domin idan waɗannan suka samu dama a kan addininka, to za ka yi mutuwan tsaye. Ga ka musulmi a duniya, ana kiran sunanka kana ansawa cewa wai kai musulmi ne, amma a wajen Allah, Allah maɗaukin sarki bai marhabin da kai, saboda sun ɓata imaninka, sun ɓata duk wani abin da za ka yi wanda Allah maɗaukin sarki ka iya karɓa ya rahamshe ka. To wannan ya sa Shekul Islam Ibn Taimiyya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zare alƙalamin shi, ya falle takobin shi, ya tinkaru waɗancan mulhidai da kuma mufsidai, wanda a baya mala ya ɗan tsaya an ɗan tattauna dangane da suwaye waɗannan mulhidai, ya suke ilhadi cikin ayoyin Allah, ya suke ilhadi cikin sunaye da sufofin Allah, Ya suke ma dokokin da Allah maɗaukin sarki ya sauka cikin Alkur'ani, Annabi ya bayanin su dalla-dalla, ya fayyace su ga al'umma, irin wannan ilhadi da ta'addanci? To su kuma waɗancan masu ifsad, almufsiduna fil ardi, su kuma ya salon nasu aikin yake? Duk mun yi waɗannan bayanai da izinin Allah a inda karatu ya karatu, har zuwa inda malin ya kawo mana irin yadda 'yan Shi'a suka je suka yi sansani a gefen gari. Ku lura da kyau, duk inda 'yan Shi'a suke, bakin gari suke kamawa. Wannan bakin garin ku za ku sani. Kun gane wannan da kyau ku? Duk inda tashansa take, za ga tasha ne wanda ke gefen gari, farkon shiga ko kuma ƙarshen fita. Domin akwai abin da suke nufi, duk abin da za su kawo da zai cutar da ku, ai bai ratso gari ba, ballantana ku gani. In kun tashi ganin tasirin, sai dai kawai ku ga yana faruwa a kanku. Kun gano wannan da kyau ku? Shine sun tashi ritsa gari, to gaba ɗaya za su ritsa shi, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. A nan ne Mala ya ce Ibn Taimiyya bai yi ƙasa a gwiwa ba, su ma ya tinkare su saboda suna mara ma Kiristocin Cyprus baya wajen karkashe musulmi da kama musulmi a matsayin bursunonin yaƙi. Wannan taɓargaza sun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, har ya kai ga su ne suka mara ma Holoko baya, da shi da John Kizi Khan, suka mara masu, suka goya masu baya, suka tunzuro su wajen su kawo hari ƙasashen musulunci. Wannan ya sabbaba Holoko ya kama Bagadaza, ya kashe khalifan musulunci, ya rushe gaba ɗaya daular musulunci baki ɗayanta, ya kama Salihiyya, ya ragargaza daular musulunci a wancan lokaci. Kamar yadda za mu zo mu je, sai da aka shekara 3 musulunci bai san makoman shi ba, babu daula, gaba ɗaya an watsa su, kowa yana cin gashin kanshi ne, kowa da inda ya fuskanta. Kuma wannan abin ya faru ne da sa hannun 'yan Shi'a ta hanyar ɗaya daga cikin 'ya'yansu mai suna a wa Ibn al-Alkami. Mun tattauna bayani a kan shi. Shine a wannan muzakkira da muka gabatar, Khiyanatul Wazir Ibn al-Alkami wa daurihi fi suquti Baghdad sanata 56 wa 600 alhijiriya. Ha'incin da Wazir Ibn al-Alkami ya yi wajen rushe daular musulunci da kuma irin rawan da ya taka ganin Bagadaza, daula, cibiya, sansanin khilafa, ta wargaje a hijira na da shekara 656. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. A karatun da ya gabata, Mala ya ɗauko mana irin rasa'il, wasiƙun da ya riƙa aika ma Sarki Holoko. Sannan Mala ya mana bayani irin yadda John Keys ya yi ƙoƙarin faɗo ma daular musulunci ta yadda ya karkasa garuruwan musulunci, yadda zai bi su ɗaya bayan ɗaya cinye su, domin yana son ya afko ma daular musulunci a Bagadaza. To kuma wannan daular tana da ƙarfin gaske, duk waɗannan yankuna na Asia sun bi sun yi mata rumfa, suke mata giwa da ba zai iya afko mata kai tsaye ba. Kuma a wancan lokaci yana ganin yankin Afghanistan da Pakistan da Kashmir yanki ne wanda yana da kyan tsarin da in ya mamaye wannan waje, to sojojin shi za su iya samun sansanin da za su iya kai ma daular musulunci a Bagadaza hari kuma su yi nasara. To amma a wannan lokaci yana ganin irin su Azerbaijan da sauran yankunan United Soviet na da za su iya kawo mai cikas wajen cimma wannan manufa nashi. Hatta daular Turkiyya ma to matsala ce a wajen John Kizi Khan. To amma haka yi ta ƙoƙarin yunƙuri da yimma na kawo wannan farmakin, ya ɓanna ba ɗan ƙarami ba, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama da shi. Jikan shi Holoko sai ya samu Ƙarfin gwiwa a wajen Waziru Ibn al-Alkami, ta yadda ya shagaltar da sarki, ya riƙa ɗiban sojoji yana hana su albashinsu, haƙoƙinsu ya riƙa dannewa, ya riƙa ba sojoji hutu suna tafiya duk inda suka ga dama. A inda muka ji ya ba da pass sojoji su je harkokinsu ne da kullum a rana ɗaya sadan sama da mutum 20,000. Ba za ka gane wannan ba sai in ka je bariki, ka samu kwamandan bariki ka ce za a iya ba soja 20,000 pass. Kun gane wannan da kyau ku? Waye je ganin gida, ya je inda ya ga dama, a hana soja albashi, a hana shi allowance ɗin shi in ya je wani aiki na musamman. Wannan zai haifar da ɗa mai ido? A lokacin daular musulunci na da sojoji sama da 100,000 da wani abu, girkakku tarkakkun sojoji. Amma kankace haka wannan azzalimi, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maha'incin addinin Allah, wanda ya jefa musulmin duniya cikin bala'i, ya yi ƙoƙarin wargaza waɗannan sojoji. Da ƙyar aka samu turkakku 10,000, aka haɗo da 'yan banga, aka haɗo da mutanen gari, da ƙyar aka haɗa mutum 40,000 suna fita fafatawa da sojojin Holoko. Kora ɗaya aka yi da aka watsa su. Mun gano wannan da kyau ku? Mun ji abin da ya faru. Sojoji suka watse, sojojin Tatar suka shigo cikin gari, suka riƙa yi ma mutane yankan rago, ana kama matasa da yara da mata a matsayin bursunonin yaƙi, ana ta watanda da wasoso da dukiyar musulmi, ana ƙona makarantu da kasuwanni da masallatai da duk wajen wani amfani na al'umma. Aka baka tattara dawaki da jakuna da alfadare da raƙuma na mutane, duk aka kada aka yi waje da su. A daidai wannan lokaci inda kaɗai ya rage shine Kasrul Malik, shine gidan sarauta. To sai aka zauna aka tattauna. Ibn al-Alkami bai yi ƙasa a gwiwa ba a daidai wannan lokacin, ya gaban nan da aka yi da irin jinin musulmi da ya zuba da gararin da al'umma da addini yake ciki a hannun waɗannan mutane. A lokacin sai ya ƙara wani makirci kan makirci, sai ce a ba shi dama shi zai je za a tattauna da shi da Holoko, in ya dawo to za a san yadda za a yi. To shine ya je sai ya ƙulla alkawari a kan shi cewa shi duk abin da ake mutanen gari to ba za a yi mashi ba, sannan kuma mulkin gari dai za a ba su su 'yan Shi'a za su gaba da gudanar da jagoranci da sauransu, kuma abin da Tatar suka yi to wannan ya yi daidai. Suka yadda. Muka ji duk abin da ya faru a can. Sun maraja'a ilal khalifa. Daga nan sai shi Waziri Ibn al-Alkami sai dawo wajen khalifa, wa qala, ya ce: innal malik Holoko, lallai sarkin Tatarawa, kad rakiba fi an yuzawwija ibnatahu bibnika Amir Abi Bakarin, ya yi himma ne ya haɗa zumunci da kai. Cikin abin da ya himmata a kai shine ma zai aurar da 'yar shi ga Amir Yarima Abubakar ɗanka. Ya duk wanda ya ji wannan zai ci a to ai faɗa ya ƙare, cin da ma gashi har zumuncin auratayya ma zai haɗu tsakaninmu da su, kaga babu sauran fitina ai ma kenan. Wannan magana ba a yi ba. Waziri Ibn al-Alƙami ne kawai ya kitsa ta don ya cimma manufan shi. Wa yabqika fi mansibil khilafa, kuma abu na biyu ma da aka tattauna cewa zai barka kan karagan mulki, kama abqa sahibin Rum, kamar yadda aka bar sarkin Romawa fi sultanatihi, a kan karagan mulkin shi. Mala ya ce: wala yu'athiru an takuna taqa lahu kama kana ajdaduka ma'a salatin dilam wasaljuqiya. Mala yake cewa wannan ba zai tasiri ba na duk wani dama da ya faru ga kakanninka wanda sarakuna ne suka gabata suka yi nasara akan Dilamawa da Saljukiyawa. Wannan gaba da gaba da wannan ci gaba da fitina bar shi kawai, za a ƙulla amana Da yarjejeniyar zaman tare wanda ba za a samu matsala a cikinta ba. Wayan sarifu an ka bi junudihi, in kuma wannan alkawari ya kammala aka kulla shi tsab, to Sarki Holoko ya yi alkawarin zai tafi da rundunan shi. Fayujiba maulana ila haza, ana buƙatan yallaɓai ya karɓi wannan tayi da wancan ɗan ta'adda yake mai. Fa inna fi haqqan lidima'i man baqiya min almuslimin, hawa kujeran naƙi wajen ƙin yadda da wannan, to lallai zubar da jinin sauran musulmi ne da suke saura. Wa yumkin ba'da zalika an taf'ala ma turidu. Sai ce masarki, kagan aka yi wannan yarjejeniya, abin da kuma kai kake ganin ya dace kai bayan nan, ka kana daman ka ci gaba. Farra'ai, shawara mafi kyau, an takhruja ilaihim, muna ganin ka fita a je a same shi a bayan gari, a zauna a ƙulla wannan yarjejeniya, a goga gemu da gemu tsakanin kai da shi. Ina ganin wannan abun zai fi. Kaga yanzu duk wanda ya ji wannan zai ga abu ne mai kyau ko? Kuma amintaccen ka ne ya kawo maka shawara, ya ce ga abin da za a yi. Fakharajal khalifatu fi a ayani daulatihi, sai khalifa ya ɗibi zaɓaɓɓu manya-manyan jagororin gwamnatin shi, sai ya fita da su don a gana da Sarki Holoko. Fa'anzala fi khaimatin, da suka je aka girke masa khaima na saraki suka zauna. Summa da khalal wazir fastada al-fuqaha wal amathil liyahduru al-aqada. Da aka yaka sai shi Waziri Ibn al-Alƙami ɗan Shi'a sai ya shiga garin Bagadaza. Duk wani malami da ya rage a garin da waɗanda suke dab da zama malamai, makaranta, marubuta, gaba ɗaya tattaro su. Fakharaju min Bagadad, suka fito daga cikin gari. Faduribat a'naqahum, a gaban sarki aka riƙa kwantar da su ɗaya bayan ɗaya ana yanka su. Wa kadhalika takhruju ta'ifa ba'da ta'ifa, haka suka riƙa fitowa set by set, wannan gayyan sai waɗancan gayyan, ana bin su ana yanka su. Fatudrabu a anaqahum, ana bi ana yayyanka su. Hatta qutila jami'a man fiha min al ulama, sai da aka waye gari dukkanin malaman Bagadaza an yanka su. Wal umara, da duk wani mai faɗa a ji. Wal hujjab, da duk wasu dakaru fitattu sanannu waɗanda ake ji da su da jin maganansu, duk an gama da su. Wal kuttab, marubuta sanannu, ƙwararrun sakatarori, gaba ɗaya aka bi su aka karkashe su. Wastabka Holoko al-Mu'tasim ayyaman, sai Sarki Holoko ya ce to a bar sarki, a bar khalifa 'yan kwanaki don ya ci gaba da ganin takaici. Ila anistasfa amwalihi, haka aka riƙa tasa halifa duk inda kuɗin shi, mallakan shi da na daula yake, aka tattaro. Wa khaza'inihi, da duk wata taska da ake ɓoye kuɗi da in abu ya faɗo kwatsam za a ɗibo domin a yi aikin gaugawa, aka ja ka kwaso. Wa khaza'irihi, da duk wata dukiya mai tsada, gwalagwalai ne, murjane ne na al'umman shi da nashi da na gwamnati da na masu da kowa, aka tattaro ma Sarki Holoko. Summa rama riqaba auladihi wa zawihi wa atba'ihi, sannan aka tattaro mai kawunan 'ya'yan shi da dangin shi na kusa da duk wasu waɗanda suke takama da cewa su ne musulmi, malamai, jagorori na musulunci, na khalifanci a wannan lokaci, aka tara kawunansu tinjim a gaban shi. Za ku ji adadinsu. Wa amara an yuda al khalifa fi garara. Daga nan sai Sarki Holoko ya ce a cusa khalifa a cikin buhun algarara. Wa yurfisu bil arjuli A riƙa dukan shi, ana tokarin shi, ana kwambe a kan shi da ƙafafuwa, hatta ya mutu, har sai ya mutu. Fafu'ila bihi zalika, haka aka aikata ma khalifa har aka kashe shi. Wa fi riwayatin, a wani ruwa ya ce, fakataba ibn al-Alqami qa'iduhum Holoko hafidu Jankizikan. Yanda al'amarin yake shine, a Wazir Ibn al-Alqami ya ɗauki alƙalamin shi ya rubuta takarda yana gayyato Holoko jika na Jankizikan ya kawo hari, ya kawo farmaki daular musulunci. Ya shiru alaihi bi ihtilali Bagadad, yana ba shi shawara cewa Bagadaza Holoko ne, ba kowa, ya riga ya gama watsa sojoji da dakarun da ke kare gari. Wa ya'iduhu, kuma yake masarki Holoko alkawari, bil i'anati alal khalifa, zai ba shi kowane irin gudunmawa har ya kai ga yayi nasara a kan khalifa. Fazahaba Holoko sana, a nan ne Holoko ya kawo farmaki, hijira na da shekara 645. Wa kharajat ilaihi Asakir al-Mu'tasim, dakarun khalifa Mu'tasim suka fita za su kara da dakarun Tatarawa. Mala ya ce falam tasbut ɗawilan, ba su iya ba da turjiya mai tsawo ba. An fara fafatawa da suka watse, suka sheka a guje. A ƙarshe wadda khala Holoko Bagadad, sarkin Tatar haka ya shigo cikin Bagadaza. Fajama'a lahu Ibn al-Alqami sadatahum, Ibn al-Alqami tattara mai manyan gari, wa mudarrisiha, da waɗanda ke karantarwa, wa ulama'uha, da manyan malaman gari. Faƙatalahum an akhirihim, ya kashe su baki ɗaya, bai rage kowa ba. Wa abkal khalifata hayyan, ya bar khalifa a raye yana kallon wannan cin zarafi da ake musulmi da musulunci, ila an dalla ala mawadi'il amwal, shi ma an bar shi ne don ya nuna inda kuɗi suke, wa da fa'in, da inda aka binne dukiyoyi saboda lalurori wanda ka iya afkowa. Duk da gama wannan, sun makatalahu, sai Holoko ya sa aka turmushe shi, aka kashe khalifan musulunci. Wa fi riwayatin, mala ya ce a wata ruwaya, anna khuruj al khalifa al mu'tasim ilayhi qala kana qabla wuqu'i shay'in min al qital. Wasu ka ce wannan fitan da aka yi, aka tattaro manyan mutanen gari, aka yi masu wannan cin zarafi da yankan rago, lokacin ba fara yaƙin ba ne. Shi Wazir Ibn al-Alƙami ya yaudaro sarki ya fito, sai da kama manyan gari kaf, a gama na ƙasa su da kashe su. Sannan ne Holoko ya cinna ma mutanen Bagadaza, dakarun shi suka afka suka ci gaba da kashe-kashe. Sun lamma kharaja, yayin da khalifa ya fito saboda yaudaran Ibn al-Alƙami, wa fu'ila bihi wa man ma'ahu ma fu'ila, aka yi mai abin da aka yi mai da shi da waɗanda ke tare da su. Bazalar saifu fi Bagadad, sai aka cinna takobi ga mutanen Bagadaza. Wastamarra saif na hawa 40 yauman, kwana 40 aka yi gida-gida, saƙo-saƙo, lungu-lungu, unguwa-unguwa, makarantu, kasuwanni, ko'ina aka ba ana zaƙulo mutane ana yanka su. Fa balagatil qatla aksara min alfa alfi nasma. A lokacin kwana 40 ɗin nan sai da suka yanka mutum miliyan 1. Walam yaslim illa man iktafa bi bi'irin, ba wanda ya tsira sai wanda ya je ya ɓuya fi bi'irin, a cikin rijiya, au qanatin, ko ya je ya haye wani dutse ko wani kogo ko wani kufe, ya je ya sakale ya ɓuya na kwana 40 ba ci ba sha, sai wannan ne kadai ya tsira. Amma in ba haka ba, sai da wannan Ibn al-Alƙami ɗan Shi'a ya shigo shigo ba zurfi ga khalifa, Aka yi wa musulmi yankan rago mutum miliyan 1. Ɗan Shi'a ɗaya gyal, kun ga bala'in da ya saka al'umma ciki. Jama'a, mun gane wannan? Kuma a baya mun karanta irin sakacin da shi kanshi khalifa ya yi, da irin amincin da ya bayar, da irin ko'in kula, bai da damuwa duk waɗanda za su jajirtar da shi wajen yin abin da ya kamata ya kore su daga gare shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Yana ganin wannan da kulle yake mai kirari sai kai sai kai, wai da gaske yake yi. Kun gane wannan da kyau ku? To amma duk wanda ya ci amanan addini, ya ci amanan al'umma, har ya taɓa mutunci, ya zubar da jini, ya taɓa dukiya, za ga yadda Allah maɗaukin sarki yake ƙarshen shi. Mala ya ce wa hajamu daral khilafa, haka waɗancan Tatarawa suka afka gidan khalifanci, wa qatalu kullu man kana fiha min al ashraf, suka bi duk wasu manyan gari suka kashe su. Walam yaslim illa man kana sagairan, ba wanda ya kuɓuta sai dai in kai ƙaramin yaro ne. Fa akhadha asiran, fa ukhidha asiran, shi ma yaron bai tsira ba, an kama shi a matsayin bursuna. Wa damal qatl, haka wannan kisa ya dimanta, wa nahab, da ƙwace, fi Bagadad, a asimatul Islam, Madinatu Salam, Madinatu Bagadad, na hawa 40 yauman, kwana 40 suka yi suna cin karensu ba babbaka. Summa nudiya bil aman, daga nan sai kuma aka ce an saka mutane cikin aminci. Yau ko a Najeriya kashe mutum miliyan 1, ai dole kowa ma ya shiga cikin aminci. Ai an ce zo nan zauna, za ka zauna, miƙe za ka zauna, baka zauna ba baka miƙe ba za ka yi. Ko abin da ake na Boko Haram an kashe mutum miliyan 1 ne? Yaƙin ba sa san Najeriya an kashe mutum miliyan 1 ne? Amma Wazir Ibn al-Alƙami, kun ji musiban da ya saka al'umma ciki. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa ammal khalifa fa innahum qataluhu, shi khalifa sun kashe shi. Walam yaqa al-ittila ala kayfiyati qatlihi, malamai ba su bayyana haƙiƙanin kashe shi ba. Faƙila huniqa, wasu ka ce shaƙe shi aka yi cikin buhun algarara kamar yadda muka gabatar. Waƙila, wasu ka ce wudi'a fi adlin wa rafasuhu hatta mata, wasu ka ce sa shi aka yi a cikin jaka ana ta kutubol da shi har ya mutu. Waƙila, wasu ka ce gurika fi Dujla, an jefa shi a tekun Dujla ne har ya mutu. Wallahu a'lamu bi haqiqati zalika. Ko gawan shi ma ba a bari ba. Yan Shi'a ai bakin halittan Allah kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wastashhada al-khalifa rahimahullah, khalifa da ya shahada, Allah ya ji kanshi. Ya yi shahada ne yawmal arbi'a, a ranar Laraba, rabi ashar, 14 ga watan Safar, min sanati 656 wa 600. Kun gano wannan da kyau ku? Yau kwana nawa da rasuwan shi? Kuma ba mu kai ba. Yau muna wannan karatun 5 ga watan Safar ku? 12, 12 ga watan Safar. Shi kuma ya rasu nawa? 14 ga watan Safar, ran Laraba. Yau wata rana? Talata, Laraba, saura kwana 2 halifa ya tafi. Kun gano wannan da kyau ku? Ga watan Safar, sanata 60, hijira da shekara 656. وانقطعت بموته خلافة بن العباس بن عبد المطلب من العراق. Daga mutuwan shi khalifanci ya yanke na gidan Abbas ɗan Abdulmuttalib a ƙasan Iraki baki ɗaya. Inda aka zan Shi'a ƙarya suke na goyon bayan Sayyidina Ali, ƙarya suke yi su Shi'a da ke cewa suna son Ahlul Baiti. Abbas ba Ahlul Baiti ba ne? Ba magoyin bayan su Sayyidina Ali ba ne? Me yasa kuma suke kyaman jagorancin gidansu? Inda za ka san Shi'a ba sa ƙaunar musulmi da musulunci da duk abin da ya kama da addini. Jiya da suka mara makafirai baya Akan musulmi, duk inda ɗan Shi'a yake za ka je inda ya ɗauke ka, duk ƙaryen da zai maka ka jira ka ga yadda zai yi da kai. Duk wannan abin ba abin da malamai ba sa faɗa, amma ya lalasaf al'umma sun ƙisa kalla, ballantana masu fahimta har su kai ga su ɗauki matakin kare kansu, ko ba ma za ka kare addininka ba. Amma Shi'a musiba ce, wanda musiban Shi'a, na rantse da Alƙur'ani, ya fi masifan Boko Haram so 100,000, kuma za ku gani. Kuna gane wannan da kyau ku? Ba ku san Shi'a ba, wallahi ba ku san Shi'a ba. Duk abin da ake faɗi gare shi, kun ga abin da suka yi madai khalifancin musulunci. Kun gane wannan? Bala'i ɗaya ne daga cikin musifofinsu, Wazir Ibn al-Alƙami ya kitsa wannan bala'in. Wa kaifa bisa'ir balaya, ya sauran musibobi da ke kewaye da musulmi kuma, wanda la takadu tuhsa. Shi'a suna da makirci da za su iya zuwa su dasa ɗansa a cikinku, ya taso yana masa aiki a cikinku, har ma yana sukan ku da sunan taƙiyya, har ya kai ga ya raba ku da addinin musulunci, ya kitsa fitina a cikinku, ƙarshe kuma a yi muku alan kada kawas. Ga dai abin da Ibn al-Alƙami ya yi, musamman idan aka samu jagora ta ɓushari. An gane wannan da kyau ko? To in an samu irin wannan, sai dai a ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma sun shiga uku. Allah shi kyauta. Malai ce qala Sheikh Shamsuddin: tuwfiya al-khalifa fi awakhir al-Muharram wa ma azunnuhu dufina. Amma shi kuwa al-Imam Zahabi ya ce ƙarshen Muharram ya rasu, kuma ba na tsammanin ma an binne shi. Wa kana al'amru a'zamu min an yujadu man yu'arrikh mautihi, man yu'arrikh mautihi. Ba da ya ce al'amarin ya munana, ta yaya ma za a iya samo wanda zai tsaya yana ba da tarihin yadda aka kashe khalifa? An fatsa magari, an watsa, a kwana 40 an kashe sama da mutum miliyan. Kun gane wannan? Sama da mutum miliyan. Har yau yaƙin da ake yi ta sama ta ƙasa, ana harin bama-bamai a ƙasan Siriya, ba kashe mutum miliyan 1 ba. Kuna gane wannan da kyau ku? Kuma mutanen yanzu kun san sun fi mutanen da yawa. Amma kwana 40 ta tar, a bisa goyon baya da makirci na Waziri Ibn al-Alƙami ɗan Shi'a, an kashe musulmi miliyan 1. Ku gano wannan? Mala ce auyi wari jasadihi, waye zai tsaya yana ba da labarin yadda aka binne jikin khalifa bayan kowa da kan shi yake yi? Waraha ta saif umam la yuhsihim illa Allah ta'ala. Al'umma sun waye gari safe da yamma ƙarƙashin yankan takubba wanda aka yanka Allah kada ya san adadinsu. Wa yuqal, malaman tarihi suna cewa innahum aksaru min alfi alfin, sun fi mutum miliyan 1, aksaru min alfi alf, sun fi mutum sama da miliyan 1. Kai ka san miliyan? A jera mutane miliyan 1 ana yanka su, wannan ba ƙaramin musiba ne ga al'umma ba. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Ka soma wajen wani.